من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda shine yammacin 17 ga watan Ramadan, shekarar hijira ta 1446, daidai da lissafin 17 ga watan Maris 2025, daga masallacin Garki Area 8 a nan cikin babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma na watan Ramadana mai albarka. Wannan shine darasi na tara insha Allah cikin Suratul Baqara. Arama za ka sake karanta mana faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum, da ita da alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Ya ku mutane, ku bautatawa Allah mahaliccinku wanda ya halicce ku ya halicci waɗanda suke gabaninku, la'allakum tattaqun. Idan kuna yin bauta ga Allah, mai yiwuwa ku samu takawa. Allah ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan. Bautawa Allah Ubangijinku wanda ya aje muku ƙasa shimfiɗaɗɗiya, was samaa bina'an, ya sanya muku sama gatanan ginanniya, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da wani irin ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati, ya fitar da 'yan itatuwa daga wannan ruwa, rizqan lakum, dan ya zama arziki a gare ku. Fala taj'alu lillahi andada, kar ku dinga wato hada Allah da abokan hamayya, kar ku sanya wa Allah abokan hamayya, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sana cewa babu wanda ya cancanta ya zama abokin hamayyar Allah madaukakin sarki. A jiya mun ji bayanai takaitattu game da fassarar waɗannan ayoyi da wasu daga cikin maganganun da malamai suka yi game da fassararta. Abinda ya rage mana shine tattaunawa game da mas'alar ilhad, wato inkarin samuwar Allah. Waɗannan ayoyi sun tabbatar da samuwar Allah da kasancewar shi mahalicci wanda yake jujjuya komai, wanda yake azurtawa, wanda yake kashewa ya raya. Amma akan samu wasu cikin mutane tun da can har kuma zuwa yanzu sai su ƙeƙesa ƙasa su ce ba su yarda akwai Allah ba. Wannan shi ake cewa al-ilhad, wato karkata daga asalin fitra wanda Allah madaukakin sarki ya halicci mutane akai. A zamanin nan can baya malaman musulunci sun bayar da amsa, haka kuma a yanzu ma malamai ba su gushe ba suna ba da amsa akan irin wannan mummunar ɗabi'a ta inkarin samuwa Allah. Za mu yi ishara zuwa ga wasu daga cikin maganganun malamai da yadda suka mai da martani ga ire-iren waɗannan ɓatattu. Ana ruwaito cewa al'imamu a Ja'far Sadiq rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin limamai cikin Ahlul Baiti na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya taɓa gamuwa da wani ɓatacce cikin waɗanda suke ƙaryata samuwa Allah. Sai Ja'far ya ce masa, hal rakibta marratan al-bahra, shin ka taɓa shiga jirgin ruwa, ka taɓa shiga cikin kogi? Wannan zindiki ya ce na'am, ya ce ya taɓa shiga cikin kogi. Sai ya ce masa, hal ra'aita ahwalahu, Zaka iya tuna irin abin da ka gani na ban tsoro in ka taɓa ganin teku ko babban kogi yana da ban tsoro, ba a san iya zurfinsa ba, ba a san iya faɗinsa ba, ba a san me ke cikinsa na halittu ba. Qala bala. Wannan mutum ya ce ƙwarai ya taɓa gani. Sai ya ce mishi to me ya faru? Sai mutumin ya ce hajat yawman riyahun ha'ilatun in kasarat sufun. Ya ce wata rana mun shiga jirgin ruwa, sai aka samu guguwa da tashin iska, sai jirgin fa kasarat sufun, sai jirgin suka farfashe, wa gharaqatil mallahun almallahin, kuma sai masu kula da jirgin, wato ma'aikatan jirgin, duk suka fada cikin ruwa suka nutse. Yace fata'allaqtu ana bi ba'di alwahiha, ni kuma sai na riƙe wani ɓangare na katakwayen da suka tsinke daga jirgin. Thumma dhahaba anni dhalika al-lawh. Yace bayan wani lokaci ma shi kanshi wannan katakon da na riƙe ina ta ƙoƙarin na tsira, shi ma sai ya kubuce mini. Fa idza ana madfu'un fi talatumil amwaj. Yace haka igiyar ruwa ta dinga buga ni dama da hagu hatta dufi'tu ila sahil, har can dai ban san yadda aka yi ba aka watso da ni gaba. Faqala Ja'far, sai malamin ya ce mishi qad kana atimaduka min qablu ala safinati wal mallah. Yace kaga farko ka dogara da jirgin ruwa, ka dogara da captain na jirgin ruwa cewa za su tsiratar da kai. Yace ana nan ana nan da aka yi haka, thumma ala lauhi hatta tunjika. Sannan bayan jirgin ruwan nan ya fashe, captain da sauran crew ɗin shi sun ɓace a cikin ruwa, sai ka koma ka dogara da wannan allo na katako da ka riƙe kana tsammanin zai tsiratar da kai. Falamma zahabat hadhihi al-ashiya'u anka. To sanda ka rasa jirgin ruwan, ka rasa matuƙin jirgin ruwan, ka rasa katakon da ka riƙe, to hal aslamta nafsaka lil halaki am kunta tarju salamata ba'd? A lokacin shin ka sallama ka haƙura cewa ka halaka, ko kuwa ka ci gaba da sa ran zaka tsira? Qala bala rajautu salama. Yace wallahi har lokacin ina tunanin zan tsira. Sai ya ce mishi faman kunta tarju, faman kunta tarjuha, a lokacin wa kake tunanin tsiratar da kai? Fasakatar rajul, tunda ya ce bai yarda da Allah ba, sai ya shiru rasa amsar da zai bayar. Sai Jafar ya ce masa inna sani'a huwa allazi kunta tarjuhu fi dhalika alwaqt. Allah da ya halicce ka duk da ka karyata shi a lokacin, a cikin zuciyarka ka san shi kake so ya tsiratar da kai. Wa huwa allazi anjaka min al-gharq, kuma shi ya tsiratar da kai. Daga nan sai wannan batacce sai ya musulunta. Wato ya tabbatar mai da abin da ya san a cikin zuciyarsa haka ne, ko da ya karyata da baki, ya sani a cikin zuciyarsa haka ne. Shine wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum. Haka al-Imamu Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit rahmatullahi alaihi, wanda wancan Ja'far Sadiq malamin sa ne. Abu Hanifa ya kasance yana yawaita raddi zuwa ga 'yan dahariya irin waɗannan, wato batattun waɗanda ba su yarda da Allah ba, yana yawaita musu raddi. To wata rana sai suka ritsa shi a masallaci shi kaɗai da makamai, suka ce kawai yau za mu kashe ka, kowa ya huta. Abu Hanifa bai tsorata ba, bai firgita ba, sai kawai ya ce da su to shikenan, akwai tambaya ɗaya da zan muku, idan kun amsa ta duk abin da kuka dama ku muni. Suka ce to yi sauri ka faɗa, muna ji, sauri ka faɗa. Sai ce me za ku ce game da wani jirgin ruwa ƙato cike da kaya yana ta tafiya a cikin kogi ko teku, yana ta tafiya daga inda aka masa lodi har ya iso inda zai zo, ya zo kuma ya yi fakin ya tsaya lafiya lau, da aka buɗe sai aka ga ba kowa, empty ne ashe, babu matuƙi, babu kowa. Da za ku ce game da shi? Suka ce to wannan ai hauka kake faɗa, ta haka zai yiwu? Hauka ne ai. Ya za a ce jirgin ruwa ya baro wani tashan jirgin ruwa, misali a ce ya baro Atlanta ko Boston ko wani gari cikin Turai ya taho a gaba Atlantika a nan Lagos, kuma ka ce babu direba, babu kowa, cike da kaya? Ce wannan ai hauka kake faɗa. Yace to ai ku ne manyan mahaukata, tunda kuka yarda cewa duk wannan duniyar da Allah ya yi ɗin nan, rana ta fito ta faɗi, a yi damana, a yi rani, wane ya mutu a haifi wane, shekara da shekaru kuke cewa babu wanda ya yi ta. Amma hankalinku ya kasa yadda cewa za a samu jirgin ruwa ya tuka kanshi babu matuki, amma ba ku yadda cewa wannan duniya akwai wanda ya halicce ta ba. To shine fa sai hankalinsu ya tashi, suka gane Abu Hanifa fa ya ƙure su.
Suka fita daga cikin masallacin suna cewa wannan mutumin mu rabu da shi kawai. Saboda ai ba zai yiwu kai wannan tunanin ba sai in ka haukatar da kanka. Allah yana cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yash'urun. Shin an halicce su daga babu komai ne ko su suka halicci kansu? Su suka yi kansu? Sun san ba su suka yi kansu ba. Shin su suka halicci sammai da ƙasa? Ba su suka halicci sammai da ƙasa ba. Ba su da hankali ne. To haka nan al-Imamu Ash-Shafi'i rahmatullahi alaihi aka tambaye shi aka ce mishi Allah shi gafarta malam, meye dalili akan samuwar mahalicci? Sai yake cewa waraqatul fursad, abin da zai nuna maka cewa akwai mahalicci shine ganyen bishiyar blackberry, ganyen bishiyar berry wannan. Yace launuha warihuha wa ta'amuha wahid. Duk inda kaje zaka ganta ga kalarta da ƙanshinta da ɗanɗanon ɗan itacenta duka ɗaya ne. Kun yadda haka? Suka ce sun yarda. Sai ya ce to kun ga wannan ɗanɗanon, wannan ganyen shine fata'kuluha dudatun, idan tsutsa ta ci fa yakhruju minha al-ibrisin, tsutsa da take yin zaren siliki ita ake ce maduda. Yace idan ta ci sai ta yi kashin zaren da ake yin siliki. Wan nahal, idan ƙudan zuma ya ci fa yakhruju minha al-asl, ita kuma ta fitar da shi a matsayin zuma. Washatu, idan akuya ta ci fa yakhruju minha al-ba'ar, sai ta yi kashi irin na akuya. Wa ya'khuluhu adh-dhiba'u fayanqidu fi nawafiqiha al-misk, sannan kuma wato magen juda ita kuma idan ta ci wannan ganyen ita kuma sai ta yi kashin turaren juda. Faman alladhi ja'ala hadhihi al-ashya'a kadhalika, a tsammanin ku wa ya sanya cewa abu ɗaya dabba kala huɗu kowanne in ta ci sai ya zama abu daban daga jikinta, wa ya sanya haka? Ma anna tiba'a wahidun. Sai wannan masu tambaya suka ce lalle wannan amsa taka Imamu Shafi'i ta kai ta kawo. Kuma nan take su mutum 19 gabaki ɗayansu suka musulunta. Haka zaka ga irin wannan yana nan da yawa a cikin adabiyat na tarihin musulunci. Wata rana ma an tambayi wani mutumin ƙauye aka ce mishi menene alamar cewa akwai Allah? Sai ce subhanallah, alba'aratu tadullu ala al-ba'ir wal warathu yadullu ala al-hamir wa atharu al-aqdami tadullu ala al-masir, fasama'un dhatu abraj wa ardun dhatu fijaj wa biharun dhatu amwaj, amma tadullu ala as-sani al-halim al-alim al-qadir. Yace subhanallahi, in sai an yi tambaya. Yace din da kaga kashin raƙumi yana cewa raƙumi ya bi ta wajen, din da kaga sawu na takawa footsteps yana cewa wani ya bi wajen, din da kaga kashin jaki yana cewa jaki ya wuce nan wajen. Yace amma sai a ce duk wannan sama da aka tsara ta da wannan ƙasa mai lunguna ga ta nan da koguna da teku masu ninkaya, a ce wai duk ba sa nuna maka cewa akwai Allah mahalicci. Wato su irin waɗannan ɓatattun da kafiran dama ba a kafa musu hujja da Ƙur'ani, a za a kafa musu hujja ne tukunna da abin da hankalinsu ke iya kamawa. In ka ce musu sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq aw lam yakun rabbika annahu ala kulli shay'in qadir, kaga wannan ai aya ce za su ce to ai ba su yarda da ayan ba. Zaka sai a dinga gaya musu abin da ya dace da hankalinsu. Dan ka ja musu aya, ka ja musu hadisi, ka ce gashi nan Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, su dan ba su yi imani da wannan ba. Da haka zaka ga waɗannan malamai sai su kafa musu hujja da irin abin da za su fahimta. Wani lokaci ma akan kafa musu hujja da waƙoƙin Larabawa ne, kaman faɗin Abu Nuwas da yake cewa ta'ammal fi nabatil ardi wanzur ila athari ma sana'a al-maliku uyunun min lujainin sha'ihatun wa zaharun min adh-dhahab as-sabiki, wa zaharun hiya adh-dhahab as-sabiki a wata nuska, ala qabd az-zabarjad shahidatun bi anna Allah laysa lahu sharik. Yace tsaya ka kalli tsiro da ke tsira a bayan ƙasa, Ka kalli kuma birbishin aikin Allah mahalicci a ciki. Yace ka kalli yadda idanu suke, idanu da ruwan da ke cikinsu, da kuma watin furanni waɗanda suke cakuɗe da juna, ga sunan kala-kala, amma kuma kowanne ma'anarsa daban, kowanne amfanin shi daban, kowanne medicinal value ɗinsa daban. Yace waɗannan abubuwan da tsirrai da idandunan mutane da halittunsu da abin da ke ƙarƙashin ƙasa na albarkatun ƙasa, waɗannan kaɗai sun su gaya maka cewa akwai Allah mahalicci wanda ba shi da abokin tarayya. Saboda haka Allah maɗaukin sarki shine mahaliccinmu, kuma ba shi da abokin tarayya akan halittarsa da girman ƙudurarsa da sarautarsa da gudanarwarsa, kuma shi kaɗai ya cancanta a bautata masa bauta wadda take yadda ya ce a yi, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa sako daga gare shi. A wannan zamanin namu, wannan ilhadin da aka yi ta yi a can baya kenan. To ana nan ana nan sai ilhadi ya sake dawowa cikin al'ummar musulmi sakamakon wasu sabubba da wasu dalilai da suka faru. Daga ciki dai akwai karkacewar musulmai daga manhaji irin na addini. Musulmai sun kuma suna bin manhaji irin na kafirai, manhaji irin na materialism, irin na Allah diniya, babu damuwa da addini sai dai duniya. Da kuma hazima yadda wato musulmai suka samu kansu, su ne suka zama su ne a ƙasa, sun zama subjugated. Turawa sun ci nasara a kansu. Kusan fiye da shekara 100 da suka wuce, a 1924 aka karya daula ta ƙarshe ta musulmai, ita ce daula ta Uthmaniyya da take ƙasar Turkiyya. Turawa suka yi gangan ko Ingila da Faransa da Jamus da sauransu suka yi haɗin gambiza, sai da suka kada gwamnatin nan wadda dama ta riga ta yi rauni ma a lokacin. Wani lokacin sai ya zama cewa duk duniya Turawa kawai su ake kalla. Suka zo da revolution, industrial revolution ɗinsu da sauransu, wanda ya sa kowa ya firgita da su a duniya. Su suke da tattalin arziki, su suke da ƙarfin soja, ƙarfin siyasa, ƙarfin faɗa aji da komai. Wannan ya ba su dama suka canza duka al'adun al'umma, sai abin da suke so a yi shi ake. Wanda musulmai kuma su ne, za ka iya cewa su ne highest victims na wannan canjin. Sannan suka zo da abin da ake ce ma colonialism, al-istimar, suka mallake ƙasashen musulmai, suka rarraba su yadda suka ga dama, suka kakkasa su. A wannan sanadiya suka yaɗa addinin Kirista, wanda su tuni sun bar yin shi, sun daɗe da yi wa Kiristanci tawaye, amma kuma suka kawo musulmai shi ƙasashen musulmai. Sannan suka kawo littattafai wanda suke ɗauke da irin wannan tunanin na ilhadi. Sannan suka kafa cibiyoyi na ilimi a jami'o'in ƙasashensu da sunan wai cibiyoyin bincike akan harkokin addinin musulunci da al'adun mutanen Gabas ta Tsakiya, abin da suke ce ma Orientalism. A ƙarƙashin waɗannan cibiyoyin suke duk binciken da suke yi na kawo sharrori da ɓarna da rikita addinin musulunci da rikitawa musulmai tarihinsu, wanda kuma daga baya sai aka samu wasu 'yan tsaki cikin musulmai, su kuma suka ɗauka suka ci gaba da yayata shi. Hasali ma wanda ke yayata irin wannan a cikin musulmai shi ake gani wai da gaske ɗan boko ne ko mai ilimi ne ko ya san duniya, alhalin wani zance ne na ɓarna yake yaɗawa. Wani abin mamaki kuma shine wanda suka biyo bayan waɗancan ajiyal ɗin na Turawa cikin 'yan boko cikin Turawa, sai kuma suka dinga mayar da magabatansa cikin Turawan martani. An samu wasu daga baya cikin Turawa da suka yi bincike na gaskiya, suka gane gaskiyar musulunci, suka gane ashe waɗancan malaman nasu da suka fara yin rubuce-rubuce akan musulunci ƙarya suke yi da zuƙi ta malle, sai suka dinga mai musu da martani. Turawa ne 'yan uwansu, wanda yake karatu ya san wannan. A yayin da kuma wasu kuma cikin 'ya'yan musulmai su kuma suna ci gaba da yayata waccan ɓarnar. Musulmai suna ci gaba da yaɗa ɓarnar da maɓarnata suka kawo, kafirai 'yan uwan waɗancan maɓarnatan su kuma suna musu da martani. Ana nan kuma suka kawo wato sababbin tunani da abin da suke cewa New World Order, sabon ra'ayin rayuwa da sauransu, wanda ya taimaka sosai wajen ɓata wa musulmai tunaninsu da al'amuransu, da kuma cewa su kansu al'ummar musulmai sun gaza wajen yaɗa alherin musulunci, sun gaza wajen yaɗa addinin musulunci a inda ya kamata su yaɗa shi, da kuma karantar da al'umma addinin musulunci. Yanzu galibin Turawa da suke musulunta suna musulunta ne kawai dan ƙashin kansu.
Ba wai dan an je an musu wa'azi sun gamsu da abin da ke cikin wa'azin. Hatta a nan cikin ƙasar Najeriya haka al'amarin yake. Allah ya kyauta. To wannan a taƙaice kenan game da wato wannan qadiya ta ainihin ilhadi, kamar yadda muka fara magana akan ta ajiya. Sai mu tsallaka zuwa wasu daga cikin fawaid da ke cikin wannan ayoyi guda biyu. Daga cikin waɗannan fawaid ɗin akwai bayani game da rahamar Allah da ya mana, rahamar Allah wajen shimfiɗa ƙasa da shimfiɗa mana sama da kawo mana arzikin ruwan sama da sauransu. Da Allah ya so sai yi ƙasar nan ta zama ba yadda ya yi ta ɗin ba, maimakon ta zama firashan, ta zama zalulan, sai Allah ya yi ta ta zama khashina, ta zama mai wahalar sha'ani, ta zama wato wadda take inhabitable, a kasa rayuwa a cikinta, ko ta dinga girgidi, ko ta dinga motsi, ko ta dinga tsatsagewa, gine-gine suna rugurgujewa, a kasa zama lafiya da ita. Amma Allah sai ya sanya ta zama zalulan, kamar yadda yake cewa huwa alladhi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Allah ya sanya muku ƙasa ta zama natsatsiya mai daɗin sha'ani, ya ce ga ta nan ku yi yawo inda kuka ga dama a cikin ƙasa, sannan ku ci daga arzikin Allah da ke cikin ƙasa, kuma ku san cewa zuwa ga Allah za ku koma. Sannan Allah madaukakin sarki ya gina mana sama wanda take da fa'ida, ga ta nan fa'idar gina ta Allah ya nuna mana wato ƙudurarsa, ya kuma nuna mana wato buwayarsa, yadda ya yi abin da yake so wanda ba wanda zai iya sai shi. Allah kuma yake ce mana khalaqas samawati bighairi amadin tarawnaha, kamar yadda muka ji a baya, wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah ya sanya wa sama, ya gina ta ba tare da ginshiƙe da kuke gani ba, ƙasa kuma ya sanya mata wasu tiraku, su ne duwatsu, don kada ta rikice ta faɗi da ku. Sannan hikima Allah da rahamarsa wajen saukar da ruwan sama. Allah maɗaukin sarki ya saukar da ruwa daga sama wanda shi ke raya ƙasa, ya raya ainihin duniya, ya bayar da abinci da abin sha, kuma ya gudana a ƙasa, kowa ya ci amfaninsa. Inda Allah ya bar ruwan a ƙasa ne kawai, ta yi wasu wuraren masu tudu ba zai iya kaiwa ba, amma tunda daga sama yake zuba kowa zai samu. Sannan Allah yana zubar da shi ɗigo ɗigo ɗigo, inda Allah ya zubar da shi ya kwararo shi, wataƙila duk sai ya rusa ko'ina, amma sai yake saukar da shi ɗigo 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 a ƙirgi a lissafe. Sannan Allah maɗaukin sarki kuma ya ware mishi lokaci na musamman na zuban shi, ba kullum yake zuba ba. Da a ce kullum ake ruwa yadda kullum rana take fitowa, ya za a rayu? Ba za a rayu ba. Wataƙila kuma da zai yi yawa, har yanzu akan samu yanayin da wani lokaci ruwa yakan yawa. Ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tarsa zuwa ga yin addu'a cewa Allah ya tsaye da ruwa. Allah yana zubar da ruwan kamar da Allah yake cewa wa ma nunzilu illa bi qadarin. Sai Allah yana da lissafin abin da shine zai ishi mutanen ƙasa, wanda ba zai cutar da su ba, wanda ba zai gaza daga buƙatunsu ba, sannan Allah yake saukar da ruwa. Wannan yana daga cikin hikimar da Allah ya yi a nan da rahamarsa da ni'imarsa. Sannan wannan ayoyi suna tabbatar mana da al'asbab, wato sababi shine ka bi tsani zuwa ga neman wani abu. Allah shi yake ba da lafiya, shi yake ƙosarwa, shi yake ba da arziki, amma ya ce mutane su tashi su nemi sababin arzikin, su tashi su nemi sababin lafiya. Wato baka zama a ɗaki kawai Allah ya baka kuɗi ko ya baka wani abu da yake bayarwa, sai ka tashi ka nema. Don ka tashi ka nema ka yi iya naka, sauran kuma shine na Allah sai ya bayar. A ina muka cire wannan? Da Allah ya ce fa akhraja bihi minath thamarati, Allah ya fitar daga ruwan, ya fitar da ɗan itace. Ɗan itacen shine abin da aka samu na sakamako, amma Allah bai fitar da shi haka nan kawai ba, sai da ya bi ta hanyar ruwa. Sannan a lokaci guda kuma waɗannan ayoyi suna tabbatar mana cewa shi sababin shi kaɗai bai da tasiri sai in Allah ya ba da tasiri. Wato likita aikin shi kawai ya ba da magani, amma ba shi yake ba da lafiya ba. Kamar yadda Sayyidina Ibrahim yake cewa idza maritu fa huwa yashfin, in na yi rashin lafiya Allah shi ke ba da lafiya. Sannan kai a matsayinka na mutum aikin ka kawai ka ci abinci, amma Allah shi yake kosarwa. Kai a matsayinka na ɗan adam aikin ka kawai ka yi noma, amma Allah shi ke tsirar da abinci. Kai a matsayinka na ɗan adam aikin ka kawai ka sadu da iyalinka, amma Allah shi ke ba da haihuwa. Saboda haka sababi bai da tasiri sai ya gamu da ƙudurar Allah. Inda Allah ya ce fa akhraja bihi, Ya fitar da shi, wato ta hanyar sababin, amma Allah ne ya fitar. Sannan wannan yana nuna mana cewa ni'imar Allah ta game kowa, da musulmai da kafirai, da masu imani da masu shirka, da masu bauta Allah da masu saɓon Allah, kowa rahama Allah ta duniya ta game kowa. Shi sa Allah ya kira ya ce ya ayyuhan nasu, kuma ya ambaci duka waɗannan ni'imomi guda biyar ga dukkan mutane. Idan Allah ya tashi raba ni'imar shi a duniya, tun daga ni'imar numfashi da wadata da arziki da dabaru da ilimi da shugabanci, yana ba duk wanda ya ga dama. Domin yanzu ba yana ba wanda yake so so da yake wa mumini ba ne, a yana ba wanda ya ga damar baiwa. Da haka da ya ce qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Man tasha wa nan ba man tuhibbu ba, ba wanda Allah yake son shi yake so ya sa shi aljanna ba, a wanda Allah ya ga damar jarabtar shi da mulki kawai sai Allah ya bashi, wanda Allah ya so ya jarabce shi da arziki kawai sai Allah ya bashi. Da a ce duniya a wurin Allah tana da kima kamar kiman fuffuken tsuntsu ko fuffuken sauro, manzo Allah ya ce da kafiri ba zai ji ƙanshin komai a cikinta na sassauci ba. Amma saboda ba komai bace a wurin Allah, shi sa yake ba duk wanda ya ga daman ya baiwa ba. A wannan aya har ila yau tana nuna cewa duk abin da za a kira da suna samara, ɗan itace, to asalinsa halas ne. Saboda Allah ya yi jam'in su gaba ɗaya, ce fa akhraja bihi min ath-thamarat. Ath-thimar su ne wato abubuwan da bishiyoyi suke fitarwa na ‘'ya'yansu waɗanda ba sa buƙatar sai an musu wani sarrafawa kafin a ci, su ake ce ma athimar. Dangin mangoro da ayaba da lemu da inabi da dabino da makamantan sun bambanta da hatsi waɗanda su sai an sarrafa. Waɗancan yadda suke to daga an cire su sunansa abinci, su ake ce ma athimar. To duk wani abu ɗan adam ya kai gare shi wanda yake da daɗin ɗanɗano kuma ɗanɗan itace ne, to halasta ba za a haramta shi ba sai in ya zama an gano wani abu mai cutarwa game da shi, kamar a ce yana bugarwa, in an sha za a yi maye, to sai a haramta saboda maye, ko yana iya yin kisan kai a cikin sha ko wani abu nau'i na guba, in an sha za a iya mutuwa, to sai a haramta saboda cutarwa. Ko kuma a ce yana da wata cutarwa kwatankwacin wannan, kamar yana saka mantuwa ko yana saka damuwa ko duk wani abu da ya zama mai ban takaici, ko yana zubar da ciki ga mace mai ciki, to sai a hana ci saboda wannan. Amma dai al'aslu fil thimari, wannan aya tana mana cewa halas ne. Sannan kuma wannan aya tana nuna mana cewa Allah ya hana shirka babba da ƙarama, dukkanin shirka an hana ta, domin Allah ya ce abota mai shi kaɗai, ya ce kuma kada a yi riƙo da wani abu wanda yake kuma bayan Allah. Sannan wannan kuma yana nuna mana yadda Allah maɗaukakin sarki yake koya mana yi wa mutane magana ta hanyar kafa musu hujja da abin da suka sani, kamar yadda muka kwatanta daga malaman nan insha Allah. Wallahu a'lam. Sai Allah ya ce wa in kuntum fi raibi. Na'am.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا
Na'am.
فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Fa in lam taf'alu.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa wa in kuntum fi raibin, idan kuma kun kasance a cikin kokonto, mimma nazzalna ala abdina, game da abin da muka saukar wa bawanmu, fa'tu bi suratin min mithlihi, to ku zo da wata sura irin abin da kuke riyawa cewa irin shi ne. Wad'u man istata'tum min dunillah.
شهداء.
Wad'u shuhada'a min dunillahi, kuma ku kira wato masu kafa muku shaida koma bayan Allah. Wad'u shuhada'akum, ku kira masu muku shaida min dunillahi koma bayan Allah, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke. Fa in lam taf'alu, Allah ya ce idan kuka kasa yin haka, walan taf'alu, kuma faufau ba za ku iya ba, fattaqun nara. To Allah yana mana kashedi cewa mu ji tsoron wutan nan, Allati waquduha an-nas wal hijara, wanda za a hura ta da mutane da duwatsu, wa iddat lil kafirina, wadda aka tanaje ta dan yin ukuba ga kafirai. Allah ka tsare mu daga wuta. Za a yi tunawa a baya mun ambaci cewa waɗannan ayoyi daga wancan faɗin Allah, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, afwan, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ayoyi guda biyu suna magana ne akan asali daga cikin asallai da aka ambata a cikin kalmar shahada, shine la ilaha illallah, bautatawa Allah shi kadai, babu abokin tarayya da gaskiya a gare shi, babu abokin tarayya gare shi. To shine ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, shine wannan asalin ake magana akai, wato imani da Allah madaukakin sarki, imani da cewa shine mahalicci, imani da cewa shine abun bautawa. Shine aka ambatan ma waɗannan ni'imomi guda biyar da Allah ya lissafa cikin ni'imomin da ya mana da muka ji bayani akan su. To wannan ita kuma ita ce bayani akan ɗayan ɓangaren na Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdi, idan kuna cikin kokonto game da abin da muka saukarwa bawanmu, fa'atu bi suratin min mithlihi, to ku zo da wata sura min mithlihi, na irin abin da kuke riyawa cewa za ku yi na alkur'ani, wa du'u shuhada'akum min dunillah, sannan ku kawo wanda za su muku shaida wanda ba Allah ba, ya ce eh da gaske kun iya yin irin Qur'ani, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke. Waɗannan ayoyi guda biyu wato sun zo ne a ƙarshen wani al'amari na wasu matakai. Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Kafiran Makka sun ƙaryata, da su da Yahudawa mutanen Madina sun haɗu sun yi gangan ko wajen ganin sun kawo wannan wahayi tarnaki. Suka ce ƙarya ne, suka ce sihiri ne, suka ce bokanci ne, suka ce wani mutum ne yake koya mai, suka ce kaza, suka ce kaza, kai suka ce ma za mu iya yin irin nashi, bari ma kawai mu yi. To shine Allah ya musu tahaddi, wato Allah ya challenge ɗinsu a wurare daban-daban, cewa tunda kun ƙi gazgata kalmar shahada a yadda take, kun ƙi ku ba Allah, kun ƙi ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku tsaya iya nan ba, kuna ta ƙoƙarin kawo shakka game da Alƙur'ani, kuna cewa ba daga Allah ba ne, kuna cewa ai zancen ma ba haka ya kamata a faɗa ba, yo me yasa ba a saukarwa da wani ba? Sai Allah ya ce to ga challenge a matakai guda huɗu aka yi musu wannan challenge din. Challenge na farko shine Allah ya ce idan sun isa su ma, tunda sun ce innama yu'allimuhu bashar, wani mutum ne ke koya mushi, tunda sun ce ba Allah ba ne ya saukar, to su zo su ma su kawo irin nasu wanda ba na Allah ba, su kawo littafi su kutun da guda kamar Alqur'ani. Shine da Allah yake cewa falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu laula utiya mithlu ma utiya Musa. Suka ce to me yasa ba a bashi irin abin da aka ba Annabi Musa ba, rana ɗaya ya je ya anso alluna na Qur'ani ya kawo, me yasa ake sauka da Qur'anin kaɗan kaɗan? Wannan nuna cewa da kake ta cewa kai irin Annabi Musa ne, ba irin shi ba ne. Shi ya je ya gana da Allah, ya zo da cikakken littafinsa, kai ma kai haka mana. Shine sai Allah ya ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu, haba Yahudawa, ca nake da can kun ƙaryata abin da aka kawo Annabi Musa. Qalu, kuka ce sihran, kuka ce bokaye ne guda biyu, Musa da Haruna, tazahara, suke taimakon junansu. Wa qalu inna bi kullin kafiru, suka ce ba mu yadda ba. Sai Allah ya ce to qul fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahda minhuma attabi'u in kuntum sadiqin. Ka ce musu idan za ku iya, inda gaske ne, ku kawo littafi ingantacce wanda ya fi Ƙur'ani, ya fi Attaura inganci, in kun isa ku kawo. Haka Allah ya faɗa musu cikin Suratul Qasas. Suratul Qasas Makkiya ce, da haka a Makka an yi wannan tahaddin. Allah ya sake ce musu cikin Isra'i, qul la in tama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Yace ka ce musu inda dukkanin mutane da aljanu za su haɗu akan su iya rubuta irin wannan Qur'ani, Allah ya ce wallahi ba za su iya ba, ko da za su dinga taimakekeniya tsakankanin su, ai ta shawarwari ana mitin, ba za su iya ba. Suratul Isra'i ita ma Makkiya ce, a ƙara kawo musu wannan tahaddi din. Mataki na biyu da suka kasa yi, sai Allah ya ce to Yanzu idan ba za ku iya yin dukan Qur'ani ba, to ku zo da sura guda 10. Shi Qur'ani sura 140 da 14, ku yi sura 10 kawai. Allah ya ce am yaquluna iftara qul fa'atu bi ashari suwarin mithlihi muftarayat wa du'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, cikin suratul Hud, wanda ita ma makiya ce. Allah ya ce suna cewa wai kirkiran maganan nan yake. To idan kirkira yake yi, ai gari ɗaya aka haife ku, iyayenku iri ɗaya, yaranku iri ɗaya, wasu ma sun girme shi, wasu ma suna ganin sun fi shi wayo. Me zai hana ku ma ku kirkiri irin ta? Ku kirkiri sura 10 kawai ya isa. Wannan ma ba su iya ba. Sai Allah ya gangara mataki na uku, shine aka ce to su kawo sura ɗaya kawai. Yanzu maimakon sura 10 su kawo sura ɗaya. Allah ya ce musu am yaqulna iftara qul fa'atu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, cikin suratu Yunus kenan, wanda ita ma makiya ce. Suna cewa ai ƙarya yake, ƙirƙira yake. Allah ya ce to ku kawo sura ɗaya ƙirƙirarriya. Kun kasa kawo Qur'ani complete, kun kasa kawo sura 10, yanzu an ce in za ku iya ku kawo sura ɗaya, nan ma ba su ba, ba su iya ba. Shine Ibn Kathir yake cewa wa kullu hadhihi al-ayati makkiyatun. Duk waɗannan ayoyin da suke cikin Qasas da cikin Isra'i da cikin suratul Hud da cikin suratul Yunus, duka surori ne ƴan Makka. Yace thumma tahaddahum bidhalika aidan fil Madinati. Bayan an yi hijira an dawo Madina, sai Allah ya sake musu irin wannan ƙalubalen. Faqala fi hadhihi al-ayati, shine a nan cikin Baqara yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Ku zo da wata sura min mithlihi. Akwai banci tsakanin wancan fa'atu bi suratin mithlihi, ku zo da sura irin alqur'ani keke da keke. Fa'atu bi suratin mithlihi ko shine na cikin suratu Yunus ko? Na'am. Nan kuma a cikin suratu Baqara aka ce fa'atu bi suratin min mithlihi. In ba za ku iya kawo irin shi keke da keke ba, ba za ku iya ba ku, to ku kawo min mithlihi. Ko da wata shiririta da za ku iya rubutawa kuna tsammanin ta yi kama da Qur'ani, to ku kawo, shine min mithlihi. Ko da wani abu da yayi kama da irinsa, can kuma mithlihi irin shi keke da keke, kwabo da kwabo, ba za ku iya ba ko, to ku kawo min mithlihi. Kaga an takaita musu challenge din to the barest possible level, wato abu mafi karanci da za ku iya na fasaha shine ku rubuta wani zance ko da shiririta ne, ku kawo inda ya kama da Qur'ani ku kawo. Shine ma'anar fa'atu bi suratin min mithlihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Shi ma ba su iya ba, tunda suka kasa, to shine Allah ya rufe wannan magana ya ce fa in lam taf'alu, idan kun kasa yi, walan taf'alu, kuma da ɗai ba za ku iya ba, ba za ku iya ba har abada. Fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara. To a hirɗinku ku kiyayi wutan nan wadda za a dinga rura ta ranar alkiyama da mutane da kuma duwatsu. Allah ya ce wa iddat lil kafirina, an tada ne ko dan kafirai. Haka aka tafi akan wannan challenge din, babu wanda ya iya ba da amsa shi. Wanda kuma duk ya attempting ba da amsa, to sai ya wani shirme da wani abun ban dariya ko abun sakarci. Kamar Musailama, akwai wani takadarin bawa Musailama al-Kadhdhab, haka ake mishi laƙabi, Musailama babban maƙaryaci, wanda ƴan uwan shi kafirai ne ma suke mai dariya, suna zole suna cewa kai baka da hankali. Wanda ya taɓa da'awar cewa shi annabi ne tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu halin gamawa da shi ba sai a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zamanin sayyidina Abubakar aka yi maganin sa. Wannan kasurgumin kafiri yayi da'awar cewa shi ma zai iya yin irin Alqur'ani, sai ya zo yana yin wani zance ai ta dariya ana ganin cewa shirme ne. In an ce an saukar da suratul fili, sai ce to shi ma an saukar mai da irin ta jiya. An karanta mai suratul fil, abin nan, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil zuwa ƙarshe, sai ce ai ni ma kuwa an sauka mana da sura mai irin wannan sunan jiya, karanta mana mu ji. Sai ya karanta wani abu kamar karatun ɗan kama, ce alfilu malfil lahu dhanabun wa fil wa khurtumun tawil inna hadha min khilqati rabbina laqalil. Ce wai an sauka mai da surar giwa, ce giwa mai dogon hanci wadda take da ban mamaki, tana shan ruwa da yawa, lalle halittun Allah suna da ban mamaki. Kaga wanda yafi kama da Zancen ɗan ƙwarai-ƙwarai ai da ya kama da irin abin da ke cikin suratul fili da aka saka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya faɗa, su da kansu kafiran da ke tare da shi sai su dariya kawai, a dinga tafawa ana da Allah ji sakarci, da Allah ji sakarci, kai wannan naka ai kai ma ka san bai kama da na Muhammadu ba. Ƴan uwan shi kafirai suke cewa ba iri ɗaya ba ne. Yana da irin wannan surorin da yawa, suratul fili, suratul difda, suratul kaza, suratul kaza, suna nan kaji cikin adabiyat da suke dawwalawa za a gani. To an sake samun wani batacce shi ma, duk da yana danganta kanshi ga musulunci, a zamun na can baya da ake ce mishi Abul Ala'i Al-Ma'arri, mawaki ne. Ran mun yi magana akan shi ko ba nan ba ne, ko a gun karatun mata ne. Shi ma ya taɓa da'awar cewa zai irin Alƙur'ani. Ya rubuta wani littafi da yake ganin cewa kamar wai yana muƙabalantan Alƙur'ani. Shi ma halakakke ne. Littafin babu ma wani abu da ke cikin shi na a zo a gani in banda zance irin na falsafa. To ana nan ana nan, a wannan zamanin da muke rayuwa, kamar shekaru 20 baya ko makamancin haka, sai aka samu su Turawa, sai suka ce wai su sun amsa wannan challenge ɗin da Ƙur'ani ya bayar. Suka buɗe wani website na musamman, suka dinga zuba Ƙur'aninsu na ƙarya sura bayan sura. Su ma sai da suka yi sura 114 da sunayensu da izufofinsu da komai suka zuba. Suka ce wai suka kira sunan program da suna A Sura Like It, ga wata sura irin Alƙur'ani. A ciki suka yi zantuttuka marasa kan gado masu yawa. Alhamdulillah, an samu malaman musulunci sun ba su amsoshi masu yawa, wanda daga baya sai da suka cire abin ma, suka cire shi daga inda suka aje shi, wato suka yi deleting ɗin duka files ɗin saboda kunya da suka ji. Domin shi Alƙur'ani yana da ma'ayir na gaskiyarsa. Shi zance ne wanda babu cushe a cikinsa, babu zance wanda yake da exaggeration, babu inda aka zo aka samu wani giɓi, babu inda aka yi wata magana ta saɓa wa abin da yake a tarihi. Duk abin da Alƙur'ani ya ba da labari na tarihin al'ummomin da, yadda aka san tarihin haka aka gan shi a cikin Alƙur'ani, wanda suka sani haka suka gan shi. Yadda Ƙur'ani ya ba da labarin ilmomin kimiyya, shi ma haka aka tarar da su yadda suke keke da keke. Ƙur'ani babu wata aya a cikin da ta saba wa junansu. Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Sai aka samu daga cikin malaman da suka ba su amsa, akwai wani babban malami, hamshakin malami ne cikin malaman boko a nan Najeriya, Professor Abdalla Uba Adamu. Yana nan yayi vice chancellor na National Open University, yana jami'ar BUK. Farfesa ne da ake ce mishi farfesa ne a bangarori guda biyu, mashahurin malami ne. In kai browsing zaka ga ayyukan shi da yawa. Ya rubuta wata makala akan ba su amsa, tana nan har yanzu akan internet. Ya kawo ma'aunai, wato yardsticks da za ka saka tukunna kafin a iya cewa wani zance ya yi kama da Alƙur'ani. Na farko, dole ya zama zancen larabcin shi irin na Alƙur'ani, wato yana tafiya akan classical Arabic language irin na Ƙuraishawa da Ƙur'ani ya magana shi. Na biyu kuma, dole ya kasance kuma yana da eloquence, yana da fasaha irin ta Alƙur'ani, yadda zancen duk wanda ya karanta shi ba zai ga alamar ga wani waje da ya kamata a canza ko a gyara ko a rage ko a ƙara. Yayin da ko zance idan na mutane ne, kai da kanka da ka rubuta shi, idan ka zo ka kara kallon sai ga nan ya kamata a gyara, nan ya kamata a canza. Wani ma zai ga nan ya kamata a canza, nan ya kamata a gyara, nan a rage, nan a ƙara, nan a mai da shi gaba, a mai da shi baya. To sai ya zama cewa babu wannan siffar. Sannan sai ya zama cewa ya yi magana akan abubuwan da suka shafi abin da ya wuce na tarihi, abin da ya wuce na civilizations, abin da ya gabata na al'ummomi, da abin da ya gabata na tarihohin annabawa da al'ummominsu, da kuma abin da ake ciki na abin da ke faruwa a Makka da Madina a lokacin Annabi yake raye, na tambayoyin da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da abin da aka mai musu da amsa, da abin da zai zo na labarin al'umma da za su zo a baya, da abin da zai zo na labarin alkiyama da sauransu. Sannan kuma sai ya zama ya ɗauke da tashri'i, wato abin nan law, dokoki da suka shafi ibada, suka shafi mu'amala, suka shafi zamantakewa, suka shafi tattalin arziki. Duk abin da kasan Qur'ani ya faɗa din na ma farna fi kitabi min shay tibyanan li kulli shay, Sai ya zama akwai wannan a ciki. Sai ya zama kuma yana gasgata littafin da suka zo gabanin shi. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi. Da shi ma wannan dole ya gasgata alqur'ani, kai ya karaita qur'ani ko a waje ɗaya. Yace kuma sannan sai ya shekara 1400 irin alqur'ani, kuma ba a samu contradiction a cikin shi ba. Saboda haka kaga wannan ma'aunin ai ba za su ba wanda ya achieve din shi. Sai an jira bayan shekara 1400 sai a zo a duba a ga to yana nan babu contradiction a cikinsa, yana nan duka abin da ya faɗa suna da scientific validity, ko kuwa an gano cewa ba haka suke ba. Kamar yadda misali a kimiyya ake faɗan magana, daga baya sai a gane ba haka take ba, sai a canza. Shi kuma Qur'ani duk abin da ya faɗa har yanzu yana nan da ɗanɗanansa. Yace sannan kuma sai ya zama na cewa mutane in sun karanta za su samu shiriya, mutane za su karanta shi baya tsufa. Qur'ani ne kawai za ka karanta yau, ka karanta gobe, ka karanta bara, ka karanta kullum kana sake jin garɗinsa. Ba wani littafi da za ka ɗauka ka karanta so ɗaya, so biyu, so uku baka ji ya gundure ka ba. Yanzu misali jarida da ake siya kullum da safe, in ka karanta an jima da rana sai ka ce kai, wannan labaran duka babu wani sabon labari, duka labarai ne wanda suke sun zama common. Amma shi Qur'ani da abin da ya faɗa so ɗaya, akwai kisar da so ɗaya kawai zai ambace ta, tana nan da daɗinta a so ɗayan. Akwai da zai maimaita ta sau da yawa sai ta dinga ƙara daɗi. Abin da zai ba da labari na alkiyama sai ka ji kana ganin kamar gashi ana alkiyama. Abin da yake faɗa na abin da ya wuce sai kamar gashi ana yi, na ni'ima ko na azaba ko na tankiya. Ce to dole sai wannan littafin ya haɗa duk waɗannan siffofin, sannan kuma ya zama cewa ba daga Ƙur'ani aka kwaikwaya ba. Domin Allah ya ce wa da ushuwa da'akum min dunillahi, ya zama da cewa babu plagiarism kwata-kwata daga Alƙur'ani. Sai dinga ɗaukan waɗannan ƙa'idoji yana analysis, ya rusa duka abin da suka faɗa. Allah ya saka mashi alkhairi. Wannan aikin da yayi lokacin da yayi shi yayi amfani sosai a duniyar bincike ta ilimi. An yi celebrating ɗin aikin. Abin da ya baka mamaki, kaga dai wannan aikin aiki ne na kare Alƙur'ani ko? Amma da zaka ɗauko shi sai kaga cewa akwai abin da za a ƙara, saboda aikin ɗan adam ne. Shi kanshi aikin sai an ga akwai abin da za a ƙara ko akwai abin da ya kamata a canza. Shi kanshi malamin da ya rubutun da zai ɗauka sai ya ga cewa akwai buƙatar ya canza wani abu. Saboda haka Qur'ani yana da wannan gagara gasar, gagara ba ne, babu wanda ya san daɗinsa sai wanda ya karance shi a ilmance. Shi sa nake wa kaina nasiha da sauran masu saurare na cewa mu tashi mu koyi Alƙur'ani koyo na haƙiƙa, mu san shi, mu san yarensa, mu san ilmominsa, mu iya karanta shi tare da fahimtarsa. Nan ne kawai zaka samu garɗin da zaka fahimci Alƙur'ani kuma ya samu maka da shiriyar da ake fata ya samu maka. Amma kawai muna karanta shi ɗin nan kawai ba ma sanin me ake cewa, ko mu dai muna jin ana da yin wani yare. Shi ne za ka ga mutum ya je Makka ya ji liman na kuka, ya ta mamaki, wai limamin nan na Makka ne aka mai ne ko an mai mutuwa ne? Ce ai ayar da ya karanta ne ta bashi tsoro. Ce to me na tsoro a ciki? Saboda kai baka san me yake karantawa ba, baka jin yaran, shi ya san me yake karantawa. Ce yau limamin nan yana ta mana kuka, ko lafiya ko an mai mutuwa ne. Haka wani ya dawo cikin hotel yana tambaya a nan Makka, wani lokaci mun je Umara, ce mun je mun yi sallah a masallaci, ya ce liman yana ta kuka, yana ta kuka har yana shaƙewa. Ce wai me aka yi mai ne ko mutuwa aka mishi? Wannan kaga shine am ala qulubin aqfalu hakin. Allah ya tsare. Ana mamakin shi ko yana mamakin liman. Wallahu musta'an. Saboda haka wannan tahaddi da musu Qur'ani ya bayar har yanzu yana nan a tsaye gyam, babu wanda ya isa ya iya kawo irin Alƙur'ani, babu wanda ya isa kuma ya gane wani abu da Alƙur'ani ya zo da shi wanda yake akwai kuskure, dan babu kuskure kwata-kwata a ciki. Babu kuskure a cikin maganganun ko tsarin zancen ko zubin fasahar ko duk wani abu da ke cikinsa, duka daidai ne 100%, wanda yake tabbatar da cewa magana Allah ne, Allah ne ya yi wahayinsa zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. To mun karanta magana Imam Ibn Kathir ko sai ina ganin bari mu bashi haka. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu ji zance game da wasu maganganu da malamai suka yi akan fasaha Alqur'ani din da kuma zubin zancenta insha Allah. Kamar yadda muka saba, bari mu yi attempting wasu daga cikin tambayoyi da aka rubuta.
Wannan ya ce, malam, don Allah, tsakanin 'yan ƙur'aniyun da 'yan shi'a, wane ne dama-dama a cikinsu? Ta ba nagari a kashi yayi, babu wani dama-dama. 'Yan ƙur'aniyun suna daga cikin fitintunun da aka samu a wannan zamanin a musulunci. Sun samo asali daga ƙasar Indiya ne. Daga ƙasar Indiya ne aka fara samun wasu ɓatattu da suka kafa wani addini, wai ba ruwansu da komai sai doron Alƙur'ani. Sun halasta wa kansu karanta Alƙur'ani, su yi fasarar da suka ga dama, amma kuma ba su yarda da fasarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna ƙareta har abin da suka ce sun yarda da shi. Domin ai Alƙur'ani shi ma da ka je ka siyo a kasuwa, waye gaya maka cewa shi ne Ƙur'anin da Allah ya aiko? Waye gaya maka? Zaka ce ai haka aka ruwaito ko? To shi ma a cikin hadisi yake kenan, shi ma ruwaito shi haka. Har na jiran nan wani yana cewa wai ai Umar ma ya ce wai hasbuna kitabullah. Sai a ce mashi, a ina Umar ya faɗi wannan magana? A ina kasancewa Umar ya faɗa? Ba cikin hadisi ba ne? Ka yarda Umar ya faɗa a cikin hadisi, amma kuma baka yarda hadisi. Saboda haka Qur'aniyun suna daga cikin wato ƴan bid'a mafiya rashin hankali da aka taɓa a cikin duniyar musulunci, wanda zaka rasa mata inda zaka fa musu hujja. Saboda haka da su da ƴan shi'a zaka iya cewa Hassana ne da Usaina. Saboda shi'a ita ma ta gini ne akan tsabaragen bin son zuciya da aibata mutanen da musulunci ya tabbata cewa mutanen kirki, da haka babu wani nagari a cikinsu. Dukkaninsu aƙidu ne munana na ɓata, waɗanda kuma duk wanda ya bi su babu shakka yana kan tafarki wanda yake karkatacce. Allah ka shiryatar da mu. Wannan kuma ya ce, shin dole ne a karanta alƙunuti kullum? Alƙunuti iri biyu ne. Akwai alƙunut da ake yi a cikin wuturi, mustahabi ne karanta ta bayan an gama karanta Fatiha da sura a soci ƙulhuwa kenan, kafin ruku'u ko bayan ruku'u, duk ana iya yi. Kuma addu'a ce sananniya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da Hassan dan Aliyu, kamar yadda aka rawaito a cikin Sunan Tirmidhi. Sannan akwai kuma alqunut inda nazila, idan akwai wata buƙata ta yin wata addu'a ana yin alqunuti a salolin farilla. Dukkaninsu mustahabi ne, da haka ba zai yi a ce koyaushe sai an yi ba, za a yi ne gwargwadon buƙata. Sannan ya ce wai menene hukuncin karanta shi da kaman rerawa? Ba a rerawa, rerawan nan ba shi da asali, za a karanta ta ne kamar da ake karanta kowace addu'a insha Allah. Ya halasta mutum ya niyya ya shiga showa don yin wankan juma'a ko janaba? Dama abin da ake nema ga wankan janaba particularly shine ruwa ya game dukkan jiki. Saboda haka idan mutum ya yi niyya ya shiga ƙasan showa ko ya shiga cikin bathtub ko ya shiga cikin swimming pool ma ya yi wanka da niyyar wankan janaba, janaba shi ta tafi insha Allah. Sai dai bai yi abin da yake shine mafi kyau ba. Saboda haka in ya tashi yin sallah sai ya sake alula. A shi kuma wankan juma'a, ai kamar yadda muka faɗa ranar, shi wankan juma'a mutane su fahimci ba fa irin wanka ne na ibada irin sauran ba. Dama shi wankan juma'a wanka ne na tsafta. Abin da ake so shine ka kawar da datti da ke jikinka, ka yi gayu, kar ka zo masallacin juma'a ka shiga cikin musulmi kana uzurta musu da warin hamata, shine ma'anar shi. Saboda haka duk yadda aka ya samu, in dai an yi wankan da ya tsaftace jiki, da wankan juma'a yayi. Shi sa ma wasu malamai suke ganin cewa wankan juma'a ana iya yin shi da sabulu, wallahu a'lam. Ina ganin waɗannan sun isa zuwa yanzu.
Wannan wai makaho ne, ya ce da Allah ɗan amsa, ba kullum yake zuwa ba.
Ga wata tambaya, mutum ne mai lafiya bai da wani larura, amma sai ya ƙi yin azumi, yana ciyarwa kawai, menene hukuncinsa? Ina ji mai wannan magana a jiya ko? Wai kawai haka nan kawai sai mutum ya ce shi ba zai azumi ba, shi sai dai ya ciyar. Wannan saɓan Allah yake, mummunan saɓan Allah. Domin Ƙur'ani da ya ce a yi azumi, ya ce kowa ya yi ne, faman shahida minkum shahara, duk wanda ya halarci watan yana da rai da lafiya, wajibi ne akan shi ya azumi. Inda ba matafi ba ne ko mara lafiya ko daga cikin masu uzuri kamar mata masu haila ko masu nifasi. Amma haka nan kawai wai dan gama garin wahala da ake ji, mutum ya ce ba zai azumi ba sai dai ya ciyar.
Wannan ya karya ɗaya daga cikin rukunnan musulunci. Idan da akwai hukuma ta musulunci, wajibi ne a kama shi, a horar da shi, a sa shi ya tuba, ya dawo cikin addinin musulunci, cikakken musulunci. Saboda haka laifi ne babba, kamar laifin barin sallah, kamar laifin ƙin yin zakka, ba daidai ba ne. Wani abu da na tuna da Malam Umar ya yi magana a kai shine cewa akwai waɗanda suke so su bibi karatun amma ba sa amfani da kafar Facebook. Za a iya samu a Facebook ne a wani dandali mai suna Albani TV, ko kuma a YouTube, a page na ne na YouTube mai suna Kabir Abubakar Asgar. Idan kai sacin a YouTube da wannan sunan, zaka ga dukkanin karatukan insha Allah. Har ila yau ana iya samun karatutukan na audio a Telegram. Muna da wani site na Telegram, shi ma kai sacin a Telegram da sunana Kabir, Dr. Kabir Asgar, zaka samu Telegram channel wanda zaka samu karatukan har na baya. Sannan kuma muna da groups na WhatsApp da muke sanya karatutukan. Shi kuma wanda yake so sai dai ya ba da lambar shi, sai a yi adding ɗin shi a cikin group, ko a tura masa da link sai ya shiga da kansa. Ranar mun ambaci lambar da ake iya turawa shine 081 20 16 6844, 081 20 16 6844. Zaka iya yin magana ta wajen ta WhatsApp, sai a saka a cikin group da zaka iya samu darussan insha Allah. Allahumma salli ala insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka gafarta mana zunubanmu, ka sa mu cikin bayinka da kake yantawa a wannan wata. Masu buƙatu da suke neman addu'a, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka sa mu gama lafiya. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.